A'lam. Tambayan farko, ijtima'ul juma'ati wal eid, wannan gashi nan kullum in dai kaɗan wannan zaka ga maganganu a duk kowa na faɗin fahimtarsa ce ko? Ni yana fahimtar idi ba a ɗauke juma'a. Saboda abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Nu'man ko, shine idi yakan haɗu da juma'a ya zo ya karanta kitarabatis sa'a ko wan shaqqul kamar, ya ce wata rana sukan ɗauke a idi, ya ce wata rana sukan haɗu ma rana ɗaya, kuma in ya karanta a idin an jima ya zo juma'a ya karanta. Kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan idi da juma'a sun haɗu duka yake yi. Mafi girman hujja da ake kafawa da shi akan idi juma'a na ɗauke idi na ɗauke juma'a shine hadisin Abu Huraira da hadisin Muawiya wanda ya ta hanyar Iyas ibn Abi Ramla Ash-Shami. Alhamdulillah mun ɗan yi karatu na a cikin aljarh wa ta'dil ko? Yau mun ji a cikin hadisi akwai waɗansu da ake kiransu rijal siqatul asbat, wanda in sun ruwaito nasu ne makin scheme, haka ne? Akwai wanda in sun ruwaito sai an gwada da wancan. Irin shi ne matsalan hadisin wannan hadisin Abu Hurairah, Sufyan al-Thawri, su Ibn Uyaynata, su Al-Fadl ibn Dukayn. Mun fahimci wannan da waɗannan a'imma duk za ka gansu sun ra, kamar da Daraqutni ya ce annas, Abu Hatim ya ce duk so ya dinga lissafo su duk sun rawaito hadisin mursal ne. Hadisi mursal sahihi ne ko da'ifi? Da'if, sun rawaito shi ne mursala. Sai zo ta wata hanya, ta hanyar Baqiya ibn al-Walid, sai ya rawaito shi mausula, babu irsa. To yanzu an samu ikhtilaf fil wasl wal irsa ko? To yanzu a ce hukunci kawai za a ɗauki na Baqiya ajin waɗancan, ko za a duba a gani shin mursal ɗin ne mahfuz ko mausul ɗin ne mahfuz, wanne za a yi? Tarjihi za a yi ko za a rinjayar da za a ɗauki mausul ne kawai? Da yawa daga cikin fuqaha sun tafi akan ɗaukar mausul ɗin, amma muhaddisun ka ɗauki Nuzhatun Nazar, za ga yadda Ibn Hajar ya kawo ke raddin wannan fahimta. Ya naƙalto magana Ibn da yake da yake manawi raddi da ya kawo wannan fahimta. An samu irin haka ana ɗaukar za'id ɗin ne. In ka bibiya za ka ga Ibn Hazm a cikin haɗe ya kawo usul ahkam, kusan shine a mutum na farko da ya fara rinjayar da ziyada, karɓan ziyada mutlaka. Su inda muhaddisin tarjihi ake, kowane ɗaya daga cikin waɗancan kaɗai za a rinjayar da shi akan Baqiya ibn al-Walid, ballantana sun taru akan ruwayan shi mursal. Imam Ahmad da aka gaya mishi ya ce na ji an ce Baqiya ya rawaita hadisi daga wane ne? Yace na karanci hadisan wannan malamin kuma ba wannan a ciki, na yi samo shi. Daraqutni ma haka ya ce ce na yi samo. Dama an ga maka Baqiya a hadithu laysat naqiya fa kul minha ala taqiya. Taken shi kenan. Baqiya ba hadithuhu laysat naqiya fa kul minha ala taqiya. To a nan shi kake so ka ɗauki hadisin shi ka bar waɗancan a'imma al-huffaz al-ma'ruf. Sai ka ce aya ko wata hanya da za ta mara masa baya, hanyar Iyas ibn Abi Ramla ash-Shawi, shi kuma majhulul ayn ne. Kuma kowa ya san majhulul ayn ne. Har yanzu ba wanda ya wani kafa hujja kan cewa a'a ai jahalan ma ta hal ce. Majhulul ayn shine a cikin hadisin akwai ihtimal. Ai alhamdulillah na bisa mu yanzu karatun mu ko me ihtimal din shine menene? Man sha an yajma falyajma wa man sha an yajlis falyajlis. Haka lafazin Sufyan al-Thawri yake. Kila muna fahimta. A lafazin na Baqiya yake cewa inna mujammi'un. Qal azinta lahu ne ko me wa inna mujammi'un. To man sha'an nan wane? Wanda ya zo masallacin ko hadda wanda yake gida? A'a, mutanen Madina ake magana ko hadda ɗan ƙauyuka da suka zo? Kenan akwai ihtimalat a cikinsa.
To sai ga nafsu shay ya faru zamanin Usman Ibn Affan, wanda hadisin babu la gubara alaihi. Malik ya roce shi cikin Muwatta, Bukhari ya roce shi a cikin sahih ɗinsa. Da irin hakan ya faru zamanin Usman Ibn Affan, sai ya ce to ku ahalul awali na yi muku izini, ko ku zauna ku jira ko ku koma gida. Amma mu idan da ya cire ahalul awali, mu suwa yake nufi? Mu yan cikin gari. Ya ce mu za mu juma'a. To yanzu a ɗauko asarin Usman a fassara wannan mujmal ɗin shi ya fi, ko kuwa a ɗauki wannan mujmal ɗin a matsayin kowa ake nufi shi ya fi ƙa'ida na ilimi, tunda yanzu mun fara ji ko? Kenan ka ƙara'in na waje za mu ɗauko. To wancan asarin Usman ɗin za ku ga ba a cika so a kawo shi ba, saboda ya yi tafsilin shi na rinjin abin da ba shi ake so ba. Kuna ganewa? Kun ga dai hadisin da yifi ne asalan. To muka kaddara sahihi ne, akwai ihtimal, akwai ijmal a ci, ga kuma mu bayyance na asarin Usman. Kaga shi ya kamata a ɗauko ya amfani da shi a wajen. Sai aka tsallaka an dawo tashi daga marfu'i, sai aka sake komawa asarin Abdullahi ibn Zubair. Asarin Abdullahi ibn Zubair idan ba an yi idi da Juma'a sau biyu ne a zamanin sa ba za ka iya haɗa shi ba. Saboda wata hanyar ta nuna da yayi bai azahar ba sai la'asar. A wata hanyar sun nuna cewa yayi fa azahar ɗin shi. Amma kuma lafazin da ya zo da bayanin haƙiƙanin yadda Ibn Zubair ya yi shine lokacin da idin ya taho ya ƙi fitowa lokacin da aka saba sallah, ya jinkirta hatta ta'alan nahar. Haka lafazin ne. Sun kharaja. Da ya fito da Allah za yi idi, sallah ake yi kafin huɗuba ko huɗuba kafin sallah? Sai ya fara huɗuba. Kuma fa a ɗalar huɗuba. Sun masalla. To daga nan ne ya fito ba sai la'asar. Yanzu idi ya yi ko juma'a? Shi ne ka rinka fahimtar nasi ana magana. Shi yasa da aka tambayi Ibnu Abbas, a wani lafazin ya ce asaba sunna, wani lafazin ya ce asaba, a wani lafazin ma shure bai kuskurantar da shi ba. To za ka sai a cire waɗancan lafazin, sai a ɗauko na Asabar sunna, wanda ita ce mafi rauni a turuƙin wannan asarin. Ita ce mafi rauni mai ci Asabar sunna ɗin, wanda hanyar da ya fi inganci shine hanyar da bai ma ce komai ba. To mu ɗauko ta Asabar sunna ɗin, sunna wace? Ko da ka jara cewa idan sahabi ya ce a sunna ya nufin ta manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka ji haka khilafin da malamai suka yi. Ai inda itlaq ne wa adamul qarina, amma na akwai qarina. Qarina ta farko shine ga hadisin Nu'man can, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haɗu yakan yi wannan ya wancan, ga ma abin da yake karanta. Kenan shi sunnarsa duka yake yi iri da juma'a. Karina ta biyu asarin Usman Ibn Affan. An gane wannan? Da ya aikata haka nan ya nuna cewa abu ne da shi ma haka ya gano shi. Karina ta uku shine a nafsul asar na Ibn Zubair, da aka zo aka ce mishi ga abin da kuma Ibn Abbas ya ce, sai ce haka na ga Umar yana yi. Ashe sunnan ta Umar ya ke ɗauko ta. To kuma ya yake kamar yadda muka ce, in yayi idi ba a zahar ko a juma'a ya don haka bai fito ba sai la'asar. Dan da bai zo da safe ba sai da rana ya daga, kuma bai sallah ba sannan huɗu ba, sai huɗu ba ya tsawata huɗu ba sannan ya sallah, kuma Ibn Abbas ya ce yayi daidai akan yin idi da rana ko akan yin sallah kafin huɗu ba, shine dace da sunna. Wace ce sunnan a ciki? Wace ce sunna? Tunda kun ce ya ce Asabar sunna ne, to mu ko sunna ce jinkirta idin da ya da tsakar rana ko koyin huduban da ya kafin sallah shine sunna, ko dai wanda tare da maganganun da ke kewaye da shi, asarin Ali ibn Abi Talib ba wanda ya inganta a ciki, dukansu ma'alula ce. Asarin wane ne kuma a ciki? Shine dai idan ga nasi marfu'i, to.
To ba a kafa hujja da mawquf kai tsaye matuƙar ya saba ma marfu'i din. Ila muna fahimta. Sannan za ku ga ya shahara, sai ga wani yayin kula ita ce fahimtar su. Wani ma da na ga rubuta, na yi rubutun haddasa Abubakar duk ya kawo, wai fahimtar su kenan, su Abubakar, su Umar, su Ibn Abbas, su Usman da kan ce oh kaji. Idan ka je asarin da aka naƙaso da gari, za ga saɓanin abin da yake cewa sun tafi ne akai. Usman da mun ji fahimtarsa, sauƙin ga 'yan ƙauye ne wanda dama asali juma mai wajiba bace a kansu, amma an kawo cikin wanda yake da wannan fahimta. Umar an kawo shi wanda in ka ce ya kawo nassin da magana Umar ba zai iya kawo ba, sai dai ƙarƙashin na Ibn Zubair ɗin da ya ce Umar na ga yana haka, shi kuma ga yanda yayi jinkirta sallan yayi sai da rana ta ɗaga, kuma ya fito ya huɗu ba ya tsawaita sannan yayi sallah, bai kuma fito ba sai la'asar. Kaga bai mutane bayanin cewa shi juma'a yayi ba, amma ya kamata su gane shi fa juma'a yayi yanzu. To za ka ga akwai abubuwa dai ga sunan Ali ibn Abi Talib shi bai tabbata ba. Galibin wanda ake nakaltawa da gari cewa fahimtar su kenan kai idi ba sai kai kaza ba, gaskiya kuskure ne. In ka je ka duba Ibn Abi Shayba ko ka duba Al-Awsat ne Ibn al-Munzir, duk za ka ga asar din suna na ciki, ko Musannaf na Abdurrazzaq, littafan na uku duk za su yi tattara maka asar na babin duka, ba sai ka tara wani mujalladat da yawa, duk asarin bayan za ka gansu a wajen. Ka je ka duba mana, sai ka tsaya ta gaya maka, ka je ka duba ka gani, za ka yi makanka hukunci, za ka samu natsuwa. Ai fatawa wannan ita ce fatawan allajnatu da'ima. To lajnatu da'ima ta ba da fatawa kuma ya zama da'im shi ma. Ai sun ba da fatawan su gini ne akan ingancin wancan hadisin, saboda malaman da suka inganta. To hadisin ne bai inganta ba. Ko wani littafi Qaladul Murjan da dafi hadisi Ijma'il Idan, ku dan neme shi, kila za ku same shi a net. Duka hadisin za ku ga illolinsu duka duka, da waɗansu da aka kawo na hanya na Ibn Umar da nawa, wannan munkar ɗin ma hanyar ma wai shi ma sahihi ne. Duka za ka gansa wajen Alhajul Murjan, an gane bi tad'if turuq hadith al-ijma' al-idan. Na manta sunan malamin da yayi, ni kana daga baya ne na tsinkayi wannan abin nan. Ku nemi littafin za ku gani a ciki, tunda mu 'yan Najeriya ne, in mun faɗa mun ce mu 'yan Najeriya ne, to ga Balarabe can ya rubuta.